سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kamar yadda bayani ya gabata, da ya kamata a ce yau ɗin nan muna da keɓantacciyar muhadara, lecture ne, ba darasinmu na Bulugul Maram ba, kamar yadda da sanarwa ya gabata. To lura da kasancewan ko kuma wasu abubuwa da suka taso, sai muka ga dacewan mayar da muhadara ɗin ta zamto a ranar Juma'a, ranar da muke gudanar da tafsiri, sai mu ajiye tafsiri ɗin mu ga abin da ya zamanto zai iya gudana. Idan wannan rana ta Juma'a Allah ta'ala ya kaddara mun cimma abin da muka cimma, muka ga ya isa, shi kenan. In ma ya zamanto muka ga za mu ƙara, to sai mu ƙara da ko washe garin Juma'a ko kuma lokacin da muke ganin ya dace mu ƙara, sai mu ƙara. Don haka ne ma ya zamanto a madadin a ce to tun da babu lakcan kuma a ce babu darasi, sai muka ce to za mu yi darasin da muka saba yi a wannan rana mai kamar ta yau, wato yinin Litinin. Za mu ci gaba da gudanar da darasinmu na Bulugul Maram zuwa kuma in Allah ya sa muna da sauran rayuwa a ranar Juma'a, yammacin Juma'a, insha Allah subhanahu wata'ala za mu gudanar da a wannan ainihin wato muhadara ko lacca mai taken bid'a da irin haɗarinta a cikin addini. To insha Allah subhanahu wata'ala kai tsaye a yau yammacin yau ɗin, wanda 8 ne ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1436, wanda shine daidai da 29 ga watan 12 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam na shekara 2014. Cikin darasinmu na wannan littafi na Bulugul Maram min Adillatul Ahkam, littafin da ke karantar da mu yadda ibadar mu take a sunnance, yadda sunna ta karantar da yadda tsarin ibadu yake, fiqhu kenan a hadisance, na babban malamin musuluncin nan Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ta'ala ya ji kansa, ya rahamshe shi, ya kai haske cikin kabarinsa. Muna cikin dai har yanzu babi na alola. Sannan mun karanta hadisai ɗaiɗai 12, 14 a cikin ainihin babin, kuma za mu tashi kan hadisi na 15 a cikin babin, shine hadisin nan na Al-Mughira bin Shu'ba. Ina tsammanin haka ne ko? Malam ya ce wa an Al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama tawadda'a famasaha binasiyatihi wa 'ala al-imamati wal khuffaini, akhrajahu Muslim. Sahabin nan da ake ce masa Al-Mughira bin Shu'ba, Mughira bin Shu'ba ana masa kinaya da Aba Abdullahi, Aba Abdullah, ko ana ce masa Aba Isa, wanda shi Mughira bin Shu'ba ya musulunta yayin da aka yi yaƙin Khandak, gazwatu Ahzab, gazwatu Bani Quraiza, ya musulunta a wannan lokaci. Kuma an karɓi ran Mughira bin Shu'ba yayin da hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama na shekara 50, ya rasu kuma a garin da ake ce ma Kufa, cikin ainihin Iraki kenan. Wannan sahabi mai girma yana da tarin wato falala, wanda ba falalansa za mu karanta ba, mun ɗan yi tarjaman shi ne saboda shi ya rawaici hadisin. Ya ce tawadda'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, manzan Allah yayi alola, yayi alola, famasaha bi nasiyatihi.
Sai manzon Allah ya shafi makwarkwadansa. Ina ne makwarkwada? Shine gashin gaban goshi. Nasiyatin kazibatin khati'a. Nasiya shine ainihin makwarkwada, gashin nan na gaban goshi. Annabi zai yi shafan kai da ya tasan ma'alola, to a wajen shafan kai sai annabi ya shafi gashin makwarkwadansa ko kuma nan wajen makwarkwadan shi nan, wa alal imama, sai ya shafi kuma sauran rawani gaba ɗaya. Wal khuffain, sai annabi ya shafi huffinsa. A cikin wannan alwala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, ya gwada an yi shafa a wajeje uku. An yi shafa a waje uku a cikin alolan. Shafan farko shine shafa akan gashin gaban goshi, shine nasiya kenan. Shafa na biyu fa shafa akan rawani. Shafa na uku shafa akan hufi. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaice shi. To a nan sai mu bi hadisin mu ga annabi da ya alola ya shafi gashin gaban goshinsa. To shin idan mutum ya yi tasan ma'alola ya shafi gashin gaban goshinsa, shafan kai ya yi ko bai ba? Ko kuma a'a sai ya shafi dukkan kai? Ko kuma in hula ce ma a kansa, in ya dan ture hular ta koma ta ƙeya ya shafi nan, tun daga manzon Allah ya shafi nasiya gashin gaban goshinsa, shi ma idan ya ture hularsa a ƙeya ya shafa, ya shafi sauran hularsa ya yi? Sai aka ce a'a bai yi ba. In dai hula ce sai dai ka cire ta ka riƙe ta a baki ko ka aje ta a wajen ajewa da kake ganin ya dace da ita, ka shafi dukkan kanka sannan ka dada hularka ka aza. Saboda ƙarƙashin wannan hadisi wasu malamai na ganin cewa ai a sai tun da manzon Allah ya shafi shashin kansa, don ko gashin gaban goshi ai shashin kai ne, to a sai kenan mutum in ya shafi shashin gashin sama alola ya cika. Amma malamai ƙarar suka fito suka yi inkarin wa'annan malamai, suka ce a'a wannan shafa bai yi ba, shafan shashin kai baya yiwuwa sai an shafi dukkan kai, kamar yadda hadisin da ya gabata ya cewa annabi ya shafi dukkan kansa ne. Bada'a bi muqaddami ra'sihi thumma raja'a ila al-makan alladhi bada'a, ya shafi dukkan kai kenan. Allahumma sai dai in akai akwai rawani fa, in akai akwai rawani to za a shafi ainihin wato wannan gashin da yake gaban goshi wanda daman kalla ma za ka samu rawani na iya rufe shi, to sai a shafi wa'annan sauran gashin, sai kuma a yi shafa akan rawani. Ba a ce ka kwance rawaninka ba, ba a ce ka tuɓe rawaninka kamar yadda, don rawani ba kamar hula ce ba, ba haka ba ne ba. Hula ce zaka iya ajiyewa, zaka iya cire takarda da ita, karinta ba zai warware ba. Amma rawani ba, in ka tuɓe shi sai ya warware, sai ga ka samu matsala. To duk wani abin da ya zamanto akwai matsala ko da tsanani a cikin addini, musulunci baya so. Ka san wato musulmi dan gata ne a wajen Allah. Hular ka tun da karinta ba zai zamanto ya, in ka ɗauka kayan da ita ma za ka ɗauko ta kamar yadda ita babu wani matsala. Amma rawaninka kana tuɓe shi to an ka samar da kanka matsala. Ɗayan biyu ne, ko in bai warware ba in ka tashi maidawa wani waje ya cusu ta wani waje ya zamanto ya fito, sai ga rawanin ta zamanto babu kyan gani. Ko gaba ɗaya ma ya warware ka kana ta ƙoƙarin abu, he kuma kayi ƙoƙarin ka nemo ina za a samu miro, idan za ka samu abin da za ka haska ka ga kayi daidai, ko kuma ɗan uwanka ne za ka samu ka ce masa yayi daidai ko duba mun, ta zai ce maka yayi daidai, kai kuma wajen ka ba daidai ne ba. To wannan wahalar da sai ka je ka nemo madubi ko kana da shi a cikin ajiyunka sai ka zo kana ta gyare-gyare, aka ce ka huta, shafi kan rawanin ka tafi ka je kai sallar ka. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Babu wani tsanani a cikin addini nan. Yan zafin kai don Allah ya haƙuri kenan. Maganin zafin kai a cikin addini da yan tsanani duk sai a yi haƙuri, addinin bai zo da tsanani ba. In ka ga tsanani ɗin nan kai ka kawo tsananin, ba addinin ba ne wallahi. Balle har ka zauna kana jin haushin wani, har ka ce za ka kashe wani akan wai wai a ba addini ba ne. Saboda haka ba wata maganin kumaji a cikin addini. Hamasa infi'aliya kai ya ɗauke ka je ka ɗauki addinin, a walan yushadda ad-din ahadun illa ghadabahu. To tunda akwai mashaqqa, al mashaqqatu tajlibu at-taysir. Shine sai aka ce to za sai annabi ya shafi gashin gaban goshi sai ya shafa akan rawani, ga huffi ma sai annabi ya shafa akan huffinsa. Shikenan nan haka aka yi alulan, haka alulan annabi yayi, haka nan yayi sallah.
Saboda haka ya halatta mutum ya yi shafa akan rawaninsa. To a kiyasi game da rawani, shin mace za ta yi shafa akan ɗan kwali ko ba za ta yi shafa akan ɗan kwalinta ba? Ko za ta yi shafa akan himar ɗinta? Tana alula kawai ta zo ta shafi kan himar ɗinta. Himar ya yi daidai da rawani? Bai daidai da rawani ba. A sai mace tana da daman ta sa hannunta ta cikin himar ɗinta ta yi shafan kanta, ba wanda ma zai gani. Ba haka ba ne ba? Ta yi shafan kanta ta mayar da himar ɗinta ta koma daidai, shi kenan. Sai malamai suka ce ba za ta yi shafa akan abin nan ba, akan himar ba koko ɗan kwalinta. Allah ya sa mu dace. To a game da khuffi, idan mutum ya sa kobashu kamar irin kambas ɗin nan wanda yake da igiya, kamar irin takalma irin na sojoji ko na 'yan sanda ko makamancin irin wannan, wanda yake sai an sha wahala wajen ɗaɗɗaurewa da sanyawa. To mutum ya yi alola sai ya saka socks ɗin, sai ya saka takalman ko kambas ne ko kobashu ne, zai iya shafa a kai ko ba zai shafa a kai ba? Zai iya, inda ya sallah sai alolarsa ta warware, zai shafa a kai? In zai sallah sai ya shafa a kai, shi ke ya halatta sai ya shafa a kai. Ni ba mu fahimta. Eh? Kace? Eh. Idan mutum ya sa takalmi da alola, ya riga ya gama alola sai ya saka aza takalminsa, ya ɗaɗɗaure takalminsa, shikenan sai alolarsa ta warware, kamar ya yi sallan azahar zai yi la'asar sai alolarsa ta warware, sai in ya wanke gaɓuɓɓan nan ya shafi kansa wajen wanke ƙafa ba sai ya tuɓe takalminsa ba, sai ya shafa akan takalmin sai ya tafi sai je sallah, sai ya sallah da takalmin. Ya halatta a yi sallah da takalmi ko bai halatta ba? Ya halatta. Amma yin sallah da takalmin me matsayinsa da shi da wanda waye fulada da wanda ya da kafa da wanda ya da takalmi? Babu, yayi babin halal ne. Don kar ka zo ka shigo mana takalma masallaci, da mu kore ka. Tunda ya halatta ai ba takalmi, kar ka shigo mana da takalmi. An fahimta ai ko? Kar ka je ka gari haka zafin kai ka ce to ai ya halatta, eh ya halatta. Hadisi ingantacce ma annabi ya ce khaliful Yahuda sallu fi ni'alikum, ku yi sallah cikin takalman ku. Annabi ya yi sallah da takalma. Amma in ka duba masallacin Annabi sallama a lokacin ya yake da kafet da tayal irin wannan rubudin kasa ne, shikenan sai ka shiga. Amma yanzu kamar haraba, shikenan sai ka azo takalminka, in takalminka ta kai iya gwiwa ka sako ta ka zo ka yi sallanka a rahaban nan, ba wanda zai ce ma komai, ba mai ce ma kala, ba haka ba ne ba. Amma ka shigo masallaci sai mu ce maka a dakata, kwaɓe takalminka a can, sai an sa mata ranja ma in ta yi tsayi da yawa, a yi cikin ɗinta ita ma ko. Ya ce to za a iya shafa akan socks kawai shi ke, za a iya shafa akan socks, za a iya shafa akan socks. Akwai almasu al jawrab, za a iya shafa ma akan socks. Kaga duk wannan sauƙi ne fa addini yake kawowa, duk sauƙi ne. Ba za ka zo cewa a'a kaza a'a kaza a'a, tun da shari'a ya ce ayi shikenan sai ka ce ayi, ba ruwanka kuma sai ka sallama. Ba mu buɗe ƙofar tambaya ba fa. To wannan hadisi da ya tabbata cewa ana shafa a shashin kai, amma in an yi shafa sai an shafi kan, in ya zamanto akwai rawani sai an shafi dukkan rawani, kuma shi ma rawani sai an shafi dukkansa, domin ya ce wa alal imama, akan rawanin kuma ya shafa. Kenan yadda rawanin ya rufe kai haka nan za a shafe shi, haka nan za a shafa akan khuf. Allah ya sa mu dace. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma fi sifati hajj an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi wasallam ibda'u bima ba da Allah bi, akhrajahu an-Nasa'i هكذا بلفظ الأمر وهو عند مسلم بلفظ الخبر. جابر بن عبد الله wanda ake ce masa Jabir bin Abdullah, Abdullah kuma bin Amr ibn Haram, ba an sare aslami as-Salami. Jabir dan Abdullahi, wanda mun san dai wane ne Jabir dan Abdullahi, babban sahabi kuma dan babban sahabi, dan shahidi, babansa shahidi ne. Jabir dan Abdullahi shi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai taɓa yin magana da wani daga cikin halittansa ba a cikin mutane kai tsaye, sai dai ta bayan hijabi ko ya masa wahayi, amma Allah ya yi magana da babanka Jabiru ba tare da wani hijabi ba. Dan Jabir ya zo da damuwa da sauransu, babansa ya sai annabi yake cewa bari in gaya maka abin da abin baka sani ba.
Inna Allah lam yukallim ahadan min khalqihi illa min wara'i hijab, walakinahu kallama abaka biduni hijab. Yayi magana da babanka Abdullahi ba hijabi. Lokacin da aka kashe shi a Uhudu, ya ga irin abin da Allah ya masa tanadi, tanadin shuhada. Sai Allah ta'ala sai kuma ya marabce shi, ya ce masa: "Maraba Abdullahi, tamanna alayya u'tika, yi mun burin duk abin da kake so zan baka." Baban Jabir kenan Allah yake gaya masa, yi mun burin duk abin da kake so zan baka. Abdullahi baban Jabir sai yake cewa: "Ya Rab, atamanna an a'uda ila duniya, burina kawai kamar ina burin in koma duniya ne." Me za ka yi a duniya? Ka je ka sha wahala, ruku'i da sujuda ya kare, qiyamul layli ya kare, ga ka a aljanna kake nema, ga ka aljanna. Me za ka yi a duniya? Sai ce: "Li ukhbira ashabi bima ana fihi min an-na'im al-muqim", don in je in yi bushara ne, in ba da labari ma ƴan uwana irin abin da kai mun na tanadi na ainihin ni'ima tabbatacciya. Bayan haka fa ya ce: "Summa uqtala fika marratan ukhra", sannan a sake kashe ni a don addinin ka, a sake mutuwan shahada, kan na mutu akan gadona. Sai Allah ya ce masa: "Laqad haqqa alqawlu minni annahum ilayha la yarji'un." Ai alqawli ne. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Ba hali, man ja'a ila huna la ya'udu ila hunak. Duk wanda ya zo nan ba zai koma can ba. Idan fa man yukhbiruhum ya Rab? Irin wannan ni'ima da jin daɗi wa zai gaya? Shi fa damuwansa a gaya ma ƴan uwansa ni'imar da yake ciki. Kai ka samu kana so kar kowa ya gani ma. Shi a gaya masa saboda su ma su zo su samu su yi buri. Sai Allah ya ce: "Ana ukhbiruhum ya Abdullah, ni zan gaya musu. Ya Jibrilu, ihbit ila Muhammad, ihbit ila habibi Muhammad, ihbit ila khalili Muhammad." Jibrilu, sauka zuwa ga badadina Muhammad. Da me? Da kaul faɗin Allah ta'ala: "Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadl wa anna Allah la yudi'u ajra al mu'minin." Da wa'annan ayoyi Jibril ya sauko ya ga Annabi sallama, Annabi yake ga ma Jabir. To ba tarjaman sa muke ba ko? Mun dan ji kaɗan daga cikin maganar shi ne, shi ma hadisin shi kenan. Shine Jabir dan Abdullahi fi sifati hajjin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito hadisi a game da sifan hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk cikin sahabbai kaf babu wanda ya rawaici hadisi tun daga ihramin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa tahallulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Jabir dan Abdullahi. Shi ya rawaici sifan hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaf. Amma duk wani sahabi idan ya tashi sai ya rawaito wani ɓangare na aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi ya rawaito yadda annabi yayi hadiya, wani sahabi ya rawaito yadda annabi yayi niyya, wani sahabi ya rawaito yadda annabi yayi labbaik Allahumma labbaik, wani sahabi ya rawaito jamra. Amma daga niyyar manzon Allah har zuwa ƙarshen aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Jabiru dan Abdullahi. Shi sa ma Malam Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala alaihi yayi littafi sifatu hajjin Nabi sallallahu alaihi wasallama kama Rawaha Jabir. Littafin ka cokan shi wannan babban malami na musulunci Malam Nasiruddin Albani ya yi littafin ne, hadisin Jabir ɗin ya kawo, yana ɗaukowa wasu abubuwan da Jabir bai kawo ba a cikin hadisinsa na sifan hajjin Annabi daga cikin wasu ainihin ingantattun hadisai ruwaya ɗin, sai ya haɗa yau littafi gaba ɗaya ka cokan irin sifan aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan ƙit'a na wannan sifan hajjin Annabi sallama shine Ibn Hajar ya kawo hadisin a cikin babin alula. Shine Jabir ya ce qala sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sai ya ce: "Ibda'u, ku fara." Kuwa kenan? Al'ummata, ummatul da'awa ko kuma ummatul ijaba? Ummatul ijaba kenan ko ba ummatul da'awa ba? Ba don duk wani ai Obama ma al'umman Annabi ba, al'umman Annabi ba ne, al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi yana cikin ummatul da'awa ne, so ake yi ya zo shi ya shiga musuluncin tuku. Amma ummatul ijaba wanda da ni da kai da sauransu da muka yarda da musuluncin, Annabi ya ce: "Ibda'u, ku fara, bima ba da Allahu bi, da abin da Allah ya fara da shi." A nan manzon Allah ya lokacin da ya yi sallah, ya yi tsawafi ne, bayan ya yi tsawafi ya yi sallah raka'atai tsawaf, ya je Hajar Aswad ya sumbance shi, Sai ya fita ta ƙofar masallaci, ya je shi ƙofar Safa, ya je zai hau Safa, sai ya ce abda'u bima bada Allahu bihi, kamar yadda yake inda Muslim ya ce bi lafzil khabari, wa fi lafzin Nasa'i bi lafzil amri, ibda'u kufara bima bada Allahu bi, da abin da Allah ya fara. Sai ce inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. To da me Allah ya fara kenan? Ya fara da Safa. Sai manzon Allah ya fara hawa Safa, ya fassara ainihin me abin da ayi yake cewa inna safa wal marwata. Sai ya ce ibda'u bima bada Allahu bi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Me Allah ya fara ambato? Safa. Saboda haka idan za ku fara sa'ayi, da me za ku fara? Da Safa. Ku kare da me? Da Marwa. Ni ba mun fahimta. Ibda'u bima bada Allahu bi. To Imam Ibn Hajar ya kawo wannan a babin ainihin wato alola. Ina hikiman kawo shi a cikin babin alola? Muna magana alola, sai ya zama to aka kawo aikin haji. Shi ma a fara da ya ce saboda a fara da yadda manzon Allah ya fara. Amma abin da annabi ya ce ibda'u bima bada Allahu bi, sai ya ce to shikenan, sai mu koma ayan nan na suratu Ma'ida: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ibda'u bima bada Allahu bi. Da me zaka fara kenan? Wanke fuska. Daga wanke fuska sai me? Sai wanke hannu. Daga wanke hannu sai me? Sai shafan kai. Daga shafan kai sai me? Sai wanke kafa. Idan da zaka tashi alola, sai ka wanke kafanka, sai ka wanke hannu, sai ka yi shafan kai, sai ka wanke fuska, ya matsayin alolanka? Baka fara da abin da Allah ya fara da shi ba. Babu tartibi kenan ko? Saboda haka shine ainihin Ibn Hajar hikiman da yake ciki, ya ce ibda'u bima bada Allahu bihi kenan, ma'ana ku fara da abin da Allah ya fara ambato a cikin. To a sai a cikin babin aulawiyya aka ce duk abin da Allah ya fara da shi, to da shi ya kamata a fara ke. Duk abin da Allah ya fara da shi, da shi ake farawa. Kamar misali, Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Sai aka ce to in ka tashi cire zakka, farkon wanda ake fara so ka fara bawa, ka bamawa wanda Allah ya fara ambata, innamas sadaqatu lil fuqara'i. Wa yas'alunaka madha yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. In ka tashi ciyarwa, wa zaka fara ciyarwa? Iyaye, sannan sai makusanta. Amma sai zama to ka fara ciyar da makusantan, ga uwa ga uba suna buƙata, ka yi hankali. To wannan shine babin aulawiyya kenan. Ana son aulawiyya, cancanta, a fara da abin da Allah ta'ala ya fara da shi. Allah ya sa mu dace. A sai kenan ya zamanto ya kamata a ce ana jerantawan tsakanin gaɓuɓɓa, sai ka fara wanke kaza kafin kaza. Allah ya sa mu dace. Wa anhu radiyallahu ta'ala anhu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza tawadda'a dara al-ma' ala mirfaqai. Akhrajahu ad-Daraqutni bi isnadin da'if. Jabir dan Abdullahi dai ya rawaici hadisi daga manzon Allah sallama cewa annabi ya kasance idan zai yi alola yakan kewaye ruwa a mirafikansa, mirafikai, ya kewaye ruwa a murfakin shi. Kenan ya gwada shigar da murfaki ne kenan, yana daga cikin wanke hannu, sai ka shigar da su a darar ma'ala mirfakai. Amma hadisi ne wanda ya zama to bai inganta ba, hadisi ne da ifi. Hadisin da zai biyo bayansa shi ya fi inganta, saboda hadisi ne da ifi. Biyo an fahimta. Hadisin da ya zamanto ya fi inganta, hadisin nan na Abi Huraira, hadisin nan da Imam Muslim ya rawaita, anna Aba Huraira tawadda'a hatta ashra'a fil adudi. Abi Huraira zai tashi alola, da ya ta sama wanke hannunsa sai da ya je kusan damtsansa. Wa qala hakaza ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda. Da ya ce hatta shara'a ala al-adudi, kaga ya shigar da mirfiki kenan. Ina fata mun fahimta. In da ka yi alwala kenan ka wanke har ka shigar da murfakinka. Saboda haka kenan wannan hadisi dai bai inganta ba na kewayawa da ruwa. Hadisin da ya fi inganta shine hadisin nan na Muslim.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah ta'ala. Babu alula, in ji Abi Hurairah. Abi Hurairah ya ce babu alula, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, la wudu'a, babu alula liman lam yadhkur isma Allah ta'ala, ga wanda bai ambaci Allah ba a yayin alulan shi. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah bi isnadin da'if, wa Tirmidhi an Sa'id bin Zaid wa Abi Sa'id an-Nahwi, wa qala Ahmad la yathbutu fihi shay. Wannan wani yanki ne daga cikin hadisin yadda lafazinsa yake: la salata liman la wudu'a la wa la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi. Hadisin cikakken hadisin kenan. Babu alola ga duk wanda yayi alola bai yi bismillah ba yayin da zai alola. Malam ya ce isnadin hadisin hadisi ne da'ifi. To tunda da'ifi ne za a kama hujja da shi? To amma malaman hadisi huffaz kamar su irin Malam Nasiruddin Albani sun bibiye hanyoyin hadisin, ya tabbata hadisin ya inganta, hadisi ne hasan. Ni ya fahimta hadisin ya tashi, domin ba yana da da'afan ne wanda ya zamanto da'afan wanda la yujbaru ba, ba da'afan shadidan ba ne. Ni ya fahimta. Saboda haka da aka bibiye hadisin sai aka samu ya inganta. To tunda ya inganta ya zamanto me kenan? Aka ce ala tilas in zaka yi alwala ka ce me? Bismillah, sai ka fara alwala. Don haka nan kenan yana daga cikin sharaɗi na alwala kenan. Wasu malamai suka ce sharaɗin alwala shine in ka tashi yin alwala sai ka yi bismillah. In ba ka yi bismillah ba fa ka yadda sharaɗi, saboda haka alwala ba ta shika ba. Don kuwa Annabi ya ce la wudu'a, sai ya zamanto la annafiya, la nafiya, kuma wudu'a na kira, ya zamanto me kenan? Ya umumi kenan. To sai malamai suka ce wannan la wudu'a ɗin nan, ina ma'anar la wudu'a? Bata inganta ba ne ko kuma bata la wudu'a kamil, babu cikakken alola ne, alola bata cika ba ga wanda bai ambaci Allah ba. To sai malamai da suka tafi akan ingancin wancan hadisi suka ce to da mutum zai mance fa sai ya fara alola bai bismillah ba, sai tuna a tsakiyar alola, ya zai yi? Sai aka ce a tabi'i, yana tsakiyar nan sai ya ce bismillah, sai ya ci gaba da alularsa. To mas'alar da za ta taso shine yanzu alola ga abin da aka ce a ce bismillah in za a fara. To taimama fa, in za ka fara za ka ce bismillah sai ka yi ko ba za ka ce ba? A shi ma za ka fara. To sai aka ce a'a, ba za wannan dai gaskiya wannan ba a shar'anta ba, domin abin da ya kamata kullum mu dinga ƙoƙarin ɗabbakantawa sunna. In ko sunna za mu aikata, to mu aikata ta da ne da dalili. Don idan ka ce mun dan yi taimama, ka ce in ce bismillahi, ban ce me yasa baka ce bismillahi ba? Ce ban ce bismillahi ba. Amma kai da ka ce min in ce bismillahi, fa alayka bid dalil. Amma ni ina da dalilin da zan yi taimama ba zan ce bismillahi ba, bugan ƙasa zan yi kawai, saboda hadisin nan na Ammar bin Yasir. Manzon Allah sallallahu alaihi da ya kiraye shi bayan sun tafi da shi da Umar, ya aike su sun yi janaba. Umar Ammar bin Yasir ya tuɗe rigansa kawai, ya je ya samu waje ya yi burgima kamar yadda jaki yake burgima, ya yi burgima, ya burgima, ya yi sallah. Idan ya ce ya manzon Allah, ga fa abin da ya same ni, ga abin da na yi. Annabi ya ce ayya Ammar, ba haka ake ba, ai abin da ya ishe ka, inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza wa daraba bi yadayhi al-ard thumma nafada fihima wa masaha wajahu wa kaffaihi. Bas. Anan Annabi bai ce inna ma yakfika an taqula bismillah ba. Kai da kace in ce bismillah sai ka kawo min dalili. Wannan makan din yana bukatan bayani, wala yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Inda ana yi lazim Annabi zai ce to sai ka ce bismillah sai kai. Na haka ne ma malamai wasu suka ce to ba a ce bismillah yayin me, yayin da za ka yi tayo ba. Ya mun fahimci wannan. Don haka nan kai zaman to kuma ka zo ka ce to aka ce to ba za ka yi kiyasi, za ka yi kiyasin taimama da alola? Suna ɗaukan kiyasi? Ba su ɗaukan kiyasi, saboda sifofin sun saba.
Sifan alola da sifan taimama ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. To ya za ka yi kiyasin abin da ba ɗaya suke ba? Saboda haka shi alola ana wanke gaɓuɓɓa, a wanke fuska a waje huɗu, a wanke fuska, a wanke hannaye, a wanke ƙafafu, a yi shafan kai. Shi ma haka yake? Aha. Saboda haka ce to ba za a yi kiyasin sa shi ma a ce za a yi mar bismillah ba. Ina fata mun lura. To idan ya zama to mutum yana wajen da kuma ba zai ambaci Allah ba, kamar misalin yana wajen da yake da najasa, an ce mutum ya ƙoƙarin ya ai kare ya dinga ambaton Allah a irin wannan wajeji. To ya zai in zai alola a irin wannan wajen? Kamar a banɗaki, wajen da ko ina ana tsutsula fitsari. Ka san wani banɗakin wani ba a keɓance wajen fitsari, ko ina ka samu fiya fiya, ai kamar an kuma an koma kamar raguna ke. Ya kamata a ce ko banɗakin ka ko da na tiles ne kuwa, a ce ka keɓance wani wajen da wajen ne za ka dinga boli. Ka san wannan wajen dai specifically akwai kana yawan fitsari a wajen. Saboda haka ko da ka zo wankewa za ka ba da concentration a wajen wanke shi fiye da sauran wajeje. Ba haka ba ne ba? Ba kawai ko ina kawai sai ka tsula ba, dan dai yana tafiya gangara ko ina ma ka tsula. Akwalala kenan ko? Ko ka zama akwalala. To idan mutum yana irin wannan wajen da ake akwalalan fa, ya za ka yi? Sai aka ce mutum ya ce bismillahi amin a cikin zuciyarsa, kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbali, kamar yadda Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala suke cewa idan mutum da a ce yana kan biyan bukatansa, ko yana bayan gida ko yana boli, sai ji ana Allahu akbar, Allahu akbar, sunna abin da ya karantar shine idan ka ji mai kiran sallah, idza sami'tumul muwazzin faqulu misla ma yaqul. To annabi ya ba da umarni am ne ko a ina kake sai kai, sai kai. To sai gashi kuma kana ban daki, kana kan shadda ko kana fitsari, kuma ga ladanin unguwarku ya kama Allahu akbar Allah, ya za ka yi? Sai aka ce sai kai maka amsa a zuci, amma sai ka dinga bin sa amma a zuciyarka, kar ka yi lafazi da shi. Me wa fahimci abin? Allah ya sa mun dace. To wasu malamai har yanzu sun tafi da akan da'afancin hadisin, saboda su dalilin su shine ai duk hadisan da kamar irin hadisin Humran, hadisin Sayyidina Ali dan Abi Talib, irin sifofin alolan da aka kawo duk annabi duk ba wanda ya ce ya fara da bismillah. Ni ba mun fahimta. To shine suka ce hadisi wa an Talha bin Musarrif an shine ko an abihi an jaddihi radiyallahu ta'ala anhu qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yafsilu bayna al-madmadati wal istinshaq, akhrajahu Abu Dawud bi isnadin da'if. Talha bin Musarrif shine ake ce masa Abu Muhammad Talha bin Musarrif, yana daga cikin manya-manyan tabi'in. Talha manya-manyan tabi'in ne, ya yi karatu ne a hannun sahabbai kenan ko, amma shi ya ga annabi? Shi bai ga annabi ba. Kakansa shi ne ake ce masa Ka'ab bin Amr al-Hamzani. To shi ne yake cewa ya rawaici hadisi daga babansa, daga kakansa, shine wannan Ka'ab bin Amr din. Yace shi Ka'abun kenan, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ga manzon Allah sallama yafsilu, yana rabewan bainal madmada, tsakanin kurkure baki, wal istinshaq, da shaƙa ruwa. Yana rabewa kamar ya kenan. Hadisin ya gwada cewa kenan wannan hadisin da yake bai inganta ba har yanzu, abin da yake gwadawa shine annabi na rabewan tsakanin kurkure baki da sheƙa ruwa. Kenan yakan ɗibi ruwa kamfata uku don kurkure bakinsa, kowane kamfata kuma ɗaya ya sheƙa ya face. Kamfata nawa kenan? Kamfata shida a ayyuka guda biyu na sheƙawa da facewa da kurkure baki. Mun fahimci wannan hadisin. Wannan hadisin na gwadawan cewa mutum idan yana alola, in ya zo yayin da zai kurkure baki, in ya ɗibi ruwa, zai ɗiba ruwan nan zai guntsa, ya guntsa a bakinsa, ya kurkure ya zubar, ya sake ɗiban ruwa ya shaƙa ya face, ya sake ɗiban ruwa na uku ya sake kurkure bakinsa ya zubar, ya sake ɗiban ruwa ya shaƙa ya face, ya sake ɗiban ruwa ya kurkure, ya sake ɗiba ya shaƙa ya face. Yana rabe tsakanin kurkure baki da sheƙa ruwa. Hadisin abin da yake gwadawa kenan.
A cikin mu ba wanda ya karanta wannan a cikin littattafan fiqh? Ha? An karanta ko? Cewa haka ake yin alola. Ba haka ba ne ba? Yana ga cikin mustahabban ma alola cewa mutum ya zamanto ya kamfata shidda, ya rabe tsakanin kurkure baki da shaƙa ruwa. Sai muka samu to kuma ga hadisin ya zamanto mai rauni. Amma dai akwai daga cikin malamai wanda suka yi riko da wannan. Mun ji sifa na farko ko hadisin kuma bai inganta ba, domin dalilin ainihin raunin hadisin yana daga cikin ruwayan Lais bin Abi Sulaim. Shi kuwa Lais bin Abu Sulaim shi da ihi ne, kamar da Imam Nawawi ya zamanto ya tabbatar da haka, wanda dukkan malaman hadisi sun yi ittifaki akan raunin shi, duk malaman hadisi. Saboda shi wannan Musarrif ɗin nan, baban Talhatu da ya rawaici hadisin, shi wannan Musarrif ɗin shi akan kansa kashin kansa shi ma majhulul hal ne. Ka san rigimar malaman hadisi sai sun ɗaga ka sun jinjina ka kafin su ka ce kawai annabi ya ce wane ne, kuma kai za su duba ka su gani tuku. Kawai ka ce annabi ya ce, yanzu ne ake mana ƙaryan wai annabi ya ce, har ake ganin sa a mafarki ya zo shi ya zamanto kuma sai mutane su ɗauka wai ibada. Ka ce annabi ya ce kawai su barka haka, kawai sai su ɗauki maganar ka shikenan annabi ne ya faɗa shikenan sai su yadda. Wallahi sai sun jinjina ka, sai kai wane ne tuku, ya kake, ko ka taba ƙarya ma a rayuwarka? Wallahi in an samu ka taba ƙarya a rayuwarka ba za su karɓa hadisin ka ba, za su ce ai ka wallahi ka zama da ifi. Imam al-Bukhari fa karɓan hadisi aka ce ga wani mutum nan wanda zai je karɓa hadisi a je shi, sai ya je shi ya kiyaye mutumin tuku, ba kawai da zuwa ce na zo karɓan hadisi ba ne, sai ya je ya karanci ainihin rayuwarka tukun, ya zauna tare da kai yana ɗalibtan ne, yana nan a matsayin ɗalibi kafin ya tambaye ka wannan hadisin da aka ce akwai a wajenka, sai ya je yana jin ainihin karatuttukan ka, yana karantar halinka, ya ga ina ne tukuna kake. In kana nan sai ya ajiye ka tukuna kafin ya gwada ka da kibiya, za ta kama ko ba za ta kama ba. Ya yi maka harbi ta ko ta ina ya ga ka samu garkuwa tukuna kafin nan sai ce maka hadisin nan ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na zo an ce yana wajenka na abu kaza, yaya ka ji? Shi ya ce to malami na wane shine ya gaya mun. To daman malamin sa wane nan shi ma yana da ajiyayyen record a wajen shi, ya ji ga wane, ya ji ga wane. To wani lokaci ya je shi ya karanci mutum ya gama ganin sa tsaf, a ranar da zai tambaye shi hadisin, saboda ya ga cewa ya dace karɓa hadisin a wajensa, a ran da zai karɓa hadisin a wajensa sai aka ci sa'a kuma wani daga cikin dabbobinsa ko akuyansa ko makamancinsu ya irin bazama ɗin nan, yana so ya kama shi ya dawo da shi ɗaure shi, sai ya ɗauki ƙwarya yana masa na'ik irin da ake madabba, ya ɗauki ƙwarya yana kiransa don ya zo shi ya ci abinci ya kama shi. Sai Imamul Bukhari ya matsa ya matsa, sai ya ga ga dabban ya zo shi sai kuma ya kama. Sai Imamul Bukhari ya leƙa cikin ƙwaryar sai ya ga ba komai, ya yaudare shi kenan, ce wannan tun da yaudare dabba zai iya yaudara ta, sai ya ki karɓan hadisin. Kai da kake ji kawai an gani a mafarki ya ga annabi ya zo ka kama ibada, ibadan ƙarya, ya yaudari dabba, saboda haka ba zai karɓi hadisinsa ba. Wannan abin da gaskiya ne ko ya ce ai ƙarya yi, ya gwada ma dabba abin da kamar akwai kuma ko ya zama to babu, ba ya masa ƙarya ba, to ya yi ƙarya ma dabba. Shi ba zai iya ce masa ma wanda ka yi ƙarya ba, to ga wanda zai ce ka yi ƙarya. Wa an Ali radiyallahu ta'ala anhu fi sifati alwudu'i thumma tamadmada sallallahu alaihi wasallam واستنثر ثلاثا يمضمض وينثر من الكف الذي يأخذ منه الماء. أخرجه أبو داود والنسائي. وأن حديث يا في إنغانشي دا شيني wanda yake la ba'sa, wancan fihi ba'sun wa hadha la ba'sa, wallazi ba'dahu huwa asahhu. Ga hadisai guda uku. Hadisin farko dai mun ji za'ifi ne, to ga hadisin da babu ainihin babu laifi, shine hadisin Sayyidina Ali dan Abi Talib yadda sifanta sifan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, thumma tamadmada sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kurkure baki, wastansara, ya sheka ya face, yayi hakan talatan so uku, yumadmidu wa yansiru min al-kalf alladhi ya'khudhu minhu al-ma. Annabi yakan kurkure bakinsa Ya shaƙa ya face daga tafin da ya zamanto ya ɗibo ruwan. Kuma ya ce wastan sara salasan. To yumadmidu wa yansuru min al-kaff alladhi ya'khudhu minhu al-ma. Kuma sai ce tamadmada wastansara salasan. Wannan ne ke gwadawa manzon Allah sallallahu alaihi ya kurkure baki, ya shaƙa ruwa, kuma ya fashe har sau uku. Yana kurkure baki, yana shaƙa ruwan da wannan tafin da ya zamanto ya ɗibo ruwan ne. Wannan ya gwada ya kenan. Kenan wannan ke gwadawan idan manzon Allah ya tasamma yin alola a wannan sifan alolan, idan ya ɗibi ruwan, idan ya guntsa, ya kurkure baki, kuma zai sheƙa ya face, ya sake guntsa, ya kurkure baki, ya sheƙa ya face, ya sake guntsa, tafi ɗaya ayyuka duka da tafi ruwa guda. Wannan kuma a cikinsa akwai wahala ko babu? Yatsan hannu ai ba gilashi ba ne, ba kwano ba ne, ba kofi ba ne. Ai in ka ɗibi ruwan za su dinga yoyewa. To idan ka yi na farko successfully, ka cika bakinka ka kurkure, na biyu kai ma za ka ɗan koma da kaɗan rage don ka rage na uku. Na uku ko ba zai kai ruwa kuma yana ta zuba a tsakanin yatsu. Mun ji sifa nawa kenan? Sifa biyu kenan. Sifan farko kamfata, kowanne ka kamfata. Sifa na biyu kuma shine kamfata ɗaya aiki. To ga hadisin Abdullahi bin Zaid radiyallahu ta'ala anhuma fi sifatil wudu'i, thumma adkhala sallallahu alaihi wasallama yadahu famadmada wastansaka min kaffin wahida, yaf'alu dhalika thalathan. Hadisi muttafaqun alayh. Hadisin Abdullahi ibn Zaid, sifan alolan Annabi sallama yace adkhala yadahu, amman zan Allah ya shigar da hannunsa a cikin ruwa, ya ɗibi ruwan, famadmada, ya kurkure bakinsa, wastan saka, ya sheƙa ruwa ya face, min kaffin wahida, tafi guda. Tafi guda an yi aiki mai an kurkure, an sheƙa, an face. Sai ce ba ya yi ɗaya ba kenan, dan ya ce famadmada wastan shaka, ya kurkure ya sheƙa, min kaffin wahida, tafi guda, ɗiban ruwa guda kenan ko? Ya ce ya alu zalika, yana aikata yin haka ɗin salasan so uku. Ɗiban ruwa nawa kenan? Ɗiban ruwa uku. Kuma shine hadisin da ruwayan Bukhari da Muslim suka rawaita. Mun samu sifofi guda nawa? Sifofi uku. Sifan farko bai inganta ba, sifa na biyu babu laifi a kayi, sifa na uku shi yafi inganta. To idan da mutum zai a ce yayi yau gobe yayi, wanne ne biyun nan kawai? Hadisin nan na Sayyidina Ali dan Abi Talib da hadisin da ya zama sai fi inganta na Abdullah bin Zaid. Ya mu fahimta. Tayyib. وعن انس رضي الله عنه قال راى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا وفي قدمه مثل الزفر لم يصبه الماء، فقال: ارجع فأحسن وضوءك. أخرجه أبو داود والنسائي. أنس بن مالك يا رويت حديثي yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum, amma a jikin kafafunsa, ɗaya daga cikin kafansa, dun duniyansa, akwai kwatankwacin wajen farce ruwa bai taba ba. Me ake kiransa? Lam'a. Ya yi alola amma ya gama wanke kafan, amma akwai wani waje bai gani ba, ruwa bai taba ba. Lam yusifil ma, wajen ruwa bai taba ba. Fa qala, sai annabi ya ce: irji', koma, fa ahsin wudu aka, ka inganta alolarka. Alola bai cika ba kenan ko? Koma ka inganta alolanka. To nan ina matsayin koma ka inganta alolanka? Ya inganta alolan yake? Irji' fa ahsin wudu'ak. Zai koma ne ya koma tun daga farkon alolan ya sake, ko kuma wannan?